ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. يومنا 27 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan uku shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Hajj. Mun tsaya jiya daidai aya ta 31, yau za mu tashi kan aya ta 32, inda Allah ta'ala ce: zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah ta'ala ce zalika, wannan abun wanda muka gaya muku na maganan girmama abubuwan da Allah ya ce a girmama da kuma girmama ibadodin da Allah subhanahu wata'ala ya ce a girmama su. Allah ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, duk wanda ya girmama ibadodi na Allah subhanahu wata'ala, ma'ana alamomin addini bayyanannu, su ake ce ma sha'air, alama ta addini wadda ta bayyana kamar masallaci sha'air ne. Duk wani abu wanda gashi nan ya hito ga hili ana ganin zahirin shi, to shi ake ce ma sha'air. Duk wanda ya girmama su, kamar kuma wuraren ibada na aikin hajji, kamar yadda Allah ya ce inna safa wal marwa min sha'airillah. Safa da marwa ai kaga duwatsu ne, hitattun duwatsu bayyanannu ko ana ganin dutsen safa, ana ganin dutsen marwa. To Allah ta'ala ya ce min sha'airillah, suna daga cikin wato sha'airillah, alamomin addinin Allah subhanahu wataala. Daga cikinsu akwai hadaya, yanke-yanke da mai aikin hajji yake yi, hadaya, layyan mai aikin hajji, ita ma kaga ai abu ne bayyananne ga yanan, dabba ce ga ta nan, akuya ce ko tinkiya ko raƙumi ko sa, da kuma baikon da mutum za ya kaiwa ga ɗakin Allah subhanahu wataala, da shi kan shi ɗakin Allah Ka'aba, kaga shi ma bayyananne ne. To Allah ta'ala ce duk wanda ya girmama su, duk wanda ya tashi tsaye ya aikata abin da Allah yake so ya aikata a wurinsu, kuma ya yi su bisa fuska cikakka, ya yi su yadda ya kamata, duk wanda ya yi wannan, sa'annan abubuwan da Allah ta'ala ya sa mutum ya wurin aikin hajji ya yi su kamar yadda aka sa shi. To kamar abin nan dabba ta hadaya, ita girmama ta shine mutum ya nemo mai kyau, ya nemo mai kiba, mai mai. In za ka yanka akuya to sai ka samo kyakkyawa, sai ka tona, ka samo mai kyau, ka samo ƙosassa, ka samo mai mai, ka samo lafiyayya, ba gurguwa ba, ba makauniya ba, ba ƙarmasassa ba, ba ramamma ba, ba mummuna ba, ba mara haƙori ba. Duk wani aibi gaba ɗaya in ka gane sai ka ce a wannan ba ta yi. In ka yi haka nan to ka girmama sha'air Allah. Zamanto dabbar da za ka hadiya da ita ta ko'ina ba ta da matsala, ta ko'ina ta cika, ba ta da matsala ga ƙaho, kamar dai dabbar layya, duk sharuɗansu dai ɗaya ne, saboda a duk lokaci da ake yin su. To Allah ta'ala ya ce wa man yu'azzim sha'air Allah, Duk wanda ya girmama alamomin bauta ma Allah subhanahu wataala da su kansu ayyukan na bauta, duk wanda ya girmama su, bai tsaya yana wasa ba, bai tsaya yana wargi ba, bai rena su ba, bai wulakantar da su ba, fa innaha min taqwal qulub. To lalle ita wannan girmamawan tana daga cikin tsoron Allah da zukatan masu shi suke yi. Mana duk wanda kaga yana girmama addinin Allah, yana girmama wuraren ibada, yana ganin darajarsu, inda ake yin sa yana samun natsuwa, ba hayaniya ba cacaniya, kuma duk abin da Allah ta'ala ya sa yana yi, to wannan yana nuna cewa wannan mutumin yana jin tsoron Allah. Ina abin da aya take nuna mu kenan, min taqwal qulub. Dama tsoron Allah ina yake? A cikin zuciya yake. At-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, at-taqwa hahuna, wa yushiru ila sadri. Manzo Allah yana ta nuna zuwa ƙirji cewa kenan tsoron Allah yake, nan tsoron Allah yake. Saboda ka tsoron Allah yana cikin zuciya. Dama sai zuciya ta gyaru, sa'an nan gangar jiki za ta gyaruwa. Ala inna fil jasadi mudghah, idha salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idha fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. Manzo Allah ya ce ku saurara, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru jiki zai gyaruwa, in ta lalace jiki ya lalace. Manzo Allah ya ce ba kowace ce tsoka ba, zuciya ce. To da haka kenan da lokacin da kaga mutum na girmama abin da Allah ta'ala ya ce girmama, to wannan kuma yana girmama abin, to lalle wannan mutum yana tsoron Allah. Alamar tsoron Allah, ka zanki ganin girman Allah, ka zanki ganin girman abin da Allah ya ce ka girmama. Allah ya samu dace. Lakum, Allah ya ce ya tabbata gare ku, fiha, a cikin dabbobin da kuke hadaya da su. Matsayinka na mai aikin hajji, kuna da manafi, abubuwan amfani da yawa, ila ajalin musamma, har zuwa lokacin da aka gai. Wannan Allah yana bayani ne game da hadaya wadda aka taho da ita daga cikin raƙuman da aka zo da su. Ka san mutanen da wanda za a yi ta yi aikin hajji, to sai ta yi da hadaya shi, ba sai ya je can ya sayi ta ba, da ita kora abu shi ke ta da ita. To Allah ta'ala ce kuna da amfani a cikinsu saboda mi? Masu su suna hawansu. Ka hau dabba ka raƙuma, ita zaka ta zamanto ita ce mota ka har maka, kaga ai ka amfana. Sa'annan kuma in ka je yunwa ga daji, ka tsaya ka taci nonon ta ka sha, kaga shi ma amfani ne. Ila ajalin musamma, zuwa lokaci kaddare dai wanda Allah subhanahu wataala ya iyakance, shine har lokacin da aka isa ɗakin Allah aka kare ibada, sai a yanke ta. Kuna ganewa ko? Ya dama sakamakon taguwar da aka taimaka da ita, sakamakon godiya ga Allah ta isa ta kai mutum maka ya yanke ta. Ka ji wata irin godiya, dabbar da ta kai ka ita ce kuma za ka yi mata ni za ka yankewa. Ka tai da ita ta kai ka lafiya, maimakon ka dawo da abuka ta ƙara mai doka, sai ka yanke ta. Ta ce na gode maki dabba, kin yi ƙoƙari. Kamar wani mutum, wani sarki da ya nemo wani magini, ƙwararren magini, ya mai gini mai kyau, bene mutanen dashi can dubban shekaru, sai da aka kare aka yi kwalliya, ranar buɗe wurin sai da aka ta can sama ana ta gwade-gwade, sai da aka kara gwadin komi, sai ce a tullo mai maginin ƙasa. Aka wurgo shi ƙasa ya mutu, wai dan kan ya je ya ma wani irin wannan gidan. Kaga ai ita dabba a san an yanke ta, dama dai ƙarshen ta ƙarshen alewa ƙasa, dama ita an yi ta ne don a yanka ta kawai. To Allah subhanahu wataala ya ce har zuwa lokacin da za a yanka ta, shi ne Allah ya ce thumma mahilluha Sa'annan masabkinta ilal baitil atiq, ya zuwa ainihi yantaccen gida ne, ya zuwa tsohon gida. Ma'ana bagiranta shine in an je Makka, in an je Makka aka kare ibada, to radda aka yi jifa ta farko, to sai a yanke ta, sai a je a yi aski. Shine ana yanke ta ne cikin harami. Wannan duka Allah subhanahu wataala yana bayyana mu hukunce-hukuncen wato dabbar da ake hadaya da ita. Dama can baya Allah ta'ala ya ce in an yanka ta, fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir, ku ci daga cikinta, ku yi kyauta da wani naman, saura kuma ku yi sadaka da shi. Sai Allah ta'ala ya ce wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa likulli ummatin, ya tabbata ga kowace al'umma, ja'alna mansakan, wato mun sanya musu wurin ibada. Kowace al'umma daga cikin al'ummomi waɗanda suka gabace mu, Allah ya sanya musu wurin ibada. Ana cewa mansakan, ana cewa mansikan, wani a masinin kasra ko a yi mai fatha. Warsh shi ke karanta mansikan, Hafsa kuma ya karanta mansakan. To Allah ta'ala ce kowace al'umma mun sanya musu mansak ko mansik, wurin ibada shi ake ce mami mansak, wurin ibada kenan, wurin yanka. Qul inna salati wa nusuki, yankana. To kamar Allah ta'ala na cewa ku yi yan rige zuwa samun alkhairi, ku yi gaugawa zuwa ga aikata waɗannan ibadodi da Allah ya ɗora muku. Kowa cikin ku ya diba ya ga wani aiki ne fi kyawu. Abin da yasa Allah subhanahu wataala ya sanya mu kowace al'umma wato wurin ibada, saboda su tsaye da ambaton Allah subhanahu wataala, kuma saboda su zanki waiwaya ma godiyan Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya ce liyadhkuru smallahi, Allah ya sanya mu kowace al'umma wurin ibada ta yanka domin su faɗi sunan Allah ala ma razaqahum, a bisa abin da Allah ya azurta su da shi, min bahimatil an'am, na dabbobin ni'ima. Fa ilahukum ilahun wahid, to abin bautarku abin bauta ne guda ɗaya, ko da jinsin shari'o'i ya saba, amma Allah ta'ala shi kaɗai ne, shi kaɗai ake ma. Saboda haka dukkan shari'o'in gaba ɗaya sun baki ɗaya akan asalin a tsaya a bauta ma Allah, a kaɗai ta shi da bauta ba tare da an hana shi da kowa ba. Shi ne bauta ma Allah da kuma ɗayanta Allah subhanahu wataala da ibada da kuma barin shirka da Allah. Shi yasa Allah ya ce falahu aslimu, ku mika wuya ga Allah shi kaɗai, mana ku jawo ku ba da haɗin kai ga Allah shi kaɗai ba ga wani ba. Saboda musulunci shine hanyar Allah subhanahu wataala, kuma musulunci shine hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah, shine hanyar da za ta kai ka ka isa gidan aminci, gidan zaman lafiya, gidan farin ciki, gidan aljanna. Babu wata hanya da za ka shiga aljanna sai in kayi musulunci, sai ka ɗayanta Allah subhanahu wataala da bauta, ka bi dokan Allah, sa'an nan za ka samun gidan aljanna. Allah ya ce wa bashiril mukhbitin, ka yi ma masu ƙasƙantar da kai ga Allah albishir duniya da lahira. Al-mukhbitina jami ne na mukhbit. Mukhbit shine wanda ya ƙasƙantar da kai, wanda ya duka ma Allah subhanahu wataala, ya mika wuyan shi ga lamarin Allah, wanda yake ƙasƙantar da kai kuma ga bayin Allah, yana bauta ma Allah, duk doka Allah ba ya wasa da ita, sa'annan kuma bai rena bayan Allah, yana mu'amala da dukkanin bayan Allah. Haka ake so musulmi ya zamanto. Ka zamanto tare da mutane kana rena kanka, kana manta kai wane ne ma. Muna ganewa ko?
Kana kai mance kake wani irin ma matsayi ke gari ka in kana cikin mutane. To haka ake so. Amma in aikin matsayin ka yazo, ai dole mutane su sa ka kai. Su sun san ba za su yi hawan matsayin ka ba, saboda sun san ka dara su. To amma kakka nuna masa, a ni fa na dara ku, ni na wuce ku, ni ba na iya zama tare da ku, ni na wuce in gaisa da ku, ko na wuce in gaida ku, ko na wuce ku gaida ni in amsa. Kakka yarda ka zama haka nan. Haka ake so bawan Allah ya zamanto yana kaskantar da kanshi, yana mai da kanshi ba kowa ba tare da mutane. Ko ba haka ba? To su wane ne waɗanda suke kaskantar da kansu ga Allah? Sai Allah ya fassara sai ya ce alladhina idza zukira Allah, su ne waɗanda idan an ambaci sunan Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su firgita saboda jin tsoron Allah, saboda ganin girman Allah. Idan suka ji sunan Allah an haɗe shi, kawai suka ji sunan Allah, wani ya ce Allah mahalicci, mai badawa, mai kowa, mai komi, mai duniya da lahira, duk sai hankalinsu ya tashi. Ballantana an karanta musu Qur'ani da an karanta musu Alƙur'ani duk jikin sai ya sanyi. Ko ina aka karanta na Qur'ani sai sanya ya musu jiki. Saboda mi? Saboda an faɗi maganan mahalicinsu. To kaji mai kaskantar da kai. Saboda haka sai su bar aikata duk wani abin da yake haramun ne, saboda tsoronsu, saboda firgitarsu daga Allah subhanahu wataala. Sifa ta farko kenan. Sifa ta biyu sai Allah ya ce wasabirina ala ma asabahum, kuma su ne masu haƙuri akan abin da ya same su. Da abin da ya same su na jarrabawa ta rayuwa, na tsanani da wahala da tashin hankalin da ya same su, suna yin haƙuri. Da nau'uka na cutarwa. Nau'uka na cuta shine ko wani ya zage su, ko wani ya basu bakan magana, ko wani ya rena masu wayo, ko wani ya ci mutuncinsu, da haƙuri suke yi. Gaji. Saboda haka masu haƙuri wato ba za su fusata ba, ba za su yi fushi ba da abin da yake samun su wurin mutane ba. Haƙuri suke yi saboda mi? Saboda neman yardan Allah subhanahu wata'ala. To wannan su ake ce ma al-mukhbitina, suna da haƙurin juriya da zama da mutane, suna masu neman ladan Allah subhanahu wata'ala, suna masu jiran sakamako da tukuici da ladar da Allah ta'ala zai ba su. Sifa ta biyu kenan. Siffa ta uku Allah ta'ala ya ce wal muqimis sala, kuma suna tsayi da sallah. Ba da suna sanya sallah tsayayya, miƙaƙƙiya, cikakka, ba tare da sun rage mata duk wani abu da Allah subhanahu wataala ce su cika mata ba. Duk abin da yake wajibi, lazimi ne a cikin sallah, to suna aikatawa. Da abin da yake mustahabi ma ba su renawa, da abin da za su samu lada to ba su rena aikata shi, aikatawa suke. Kuma suna yin sallan nan ƙarara a bayyane, suna yin sallah a ɓoye. Kaji siffa ta nawa kenan? Ta uku. Siffa ta huɗu Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka ba su na arziki. Kaji suna ciyar da abin da muka azarta su da shi. Wannan ya shafi dukkan ciyarwa wadda take ta wajibi. Akwai ciyarwa ta wajibi, muna ganewa ko? Kamar zakka. Zakka ci da talaka ne, kai mai kuɗi za kai dole, ko kana so ko ba ka so, da zakka dole sai ka ci da talaka. Wannan dole ne, ci da wata in ba kai ba sai Allah ya ma azaba. Da kuma ta kafara, ciyarwa ta kafara. Muna ganewa ko? Idan ka yi kafara, ma'ana kai rantsuwa ka warware rantsuwa, to wajibi ne kai mi? Wajibi ne ka ciyar, ba azumi za kai ba. Azumi wannan kai shafa kai kadai, ciyarwa za kai. To ko abinci ka ba talaka, to ko sutura ka ba talaka, amma azumin kai ba kai kadai za ka karuwa ba.
Ya abin da kai ka karu kuma wani ya karu. Haji. To wannan ma dole ne. Da haka in kai rantsuwa ka tada, to ba azumi za kai ba. Azumi mataki ne na ƙarshe. Duka Allah ya ce fa man lam yajid fa siyamu thalathati ayyam zalika kafaratu aymanikum ila idha halabtu. Sai in ba a da dama, da farko ciyarwa, an ba kai yawa kai sutura, an ba kai yawa ka yanta bawa. In aka yi rantsuwa aka tada, abin da ake kenan. Ba wai ta ya za ka yi kai mutane azumi ba. Azumi Allah ya ce sai in ba kai yawa. Duk waɗannan ba kai ya su, to tai kai azumin kwana 3. Amma kawai sai mutum ya kira ka ya ce wai ya yi rantsuwa ya tada, wa azumin nan na kwana nawa ne ake yi? Ba azumi ake ba, ciyarwa ake. Ka samu mutum 10 ka ba su abinci, shikenan ka ci da su, ka gama. Azumi sai in ba yadda za a yi ne, sai in fatarar ta kai yadda ta kai, rishin ya kai ma ya kai inda ya kai, kai ma kana sa a taimaka maka, to za ka taimaka ma? Ka sai ka taika ya azumi, amma da kuɗinka da komi, jikka 10 duka an ka ba da ta isa, kuma ka zo kana tambaya wani azumi. To ba azumi sai in ba hali. Haka ma ci da mata, matanka, wannan ma ci da su dole ne. Dole ne miji ci da matashi in dai yana da. In kuma ba ya da daidai gwargwadon halin shi sai ya ci da ta, liyun fiqdu sa'atin min sa'ati. Mai wadata ya ci yadda matar shi daga wadatar shi. Abuwa kana da wadata, bai kamata a ce iyalinka suna rayuwar talakawa ba, kana ta maki abin kana ɓoyewa.
Yayi.
Ka ce da wadatar ka da halinka, amma iyalinka Allah Allah suke su je wani gida, saboda can ana shan daɗi, su san ki zuwa ana shan daɗin da su. Wataƙila wancan gidan ma ka hisu. Wannan baya da kyau, tozartar da iyali ne. Manzo Allah ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ulu. Ya ishi mutum laifi magidanci a ce ya tozartar da iyalin shi, ya kasa ci da su. Ba za su ci abin da duka ke nema kana tara ba sai ka mutu. Su kuma ba san yadda ake nema ya tattale ya tsaya ba. Abin da suka sani dama a ba su a ci da su. To kaga dama suna da haushin wani nama da wani kihi da wani wane ne. A je a yi ta zubawa ana kawowa. Kenan bayan shekara ɗaya biyu sun canyi. Sai su koma irin dama da kana da irin rayuwar da ake kenan. Sai a koma can. Kai kuma Allah na can na jiranka. Saboda ya baka nauyin ka kula da su, ka riƙe mutuncin su, ka kiya. Ka sa duk sun tafi sun zidda mutuncin su. Suna watsar da kansu saboda abin duniya da suke so ba su samu ba. To Allah ta'ala ba ya san haka. Duk wanda Allah ya mawadata to ba cewa aka yi taɓanna ba. Ka yi ƙoƙari dai yau duk kwana biyu ɗan adam yana son ya ji daɗin rayuwar shi, kuma daɗi ne da Allah bai hana shi ba. Dan me amfanin kuɗin? Kuɗi amfanin sa a yi ta kilgawa na ajiyewa. Kawai sai dai a kilga aji. Kawai sai dai ka kilga ka je in sun yawa ka je ka kai su wani wuri a aji maka. Ana ma ajiya kana ta lissafi sai a ce ran nan wurin da kake ajiya ya toye gaba ɗaya. Ka san ƙabiya ka, amma dai sai ka ji ba daɗi. Inda hankalinka yake sai ya tashi. Sai ka ji kana da ma aji abin ka kai gida kana zara kana ci. Da ka ci da iyali da ɗiyanka ƙanana waɗanda ba su balaga ba, ba su da hankali, duk wajibi ne.
Gaskiya ne.
Wannan duka Allah ya ɗora mana, in ba mu bi wallahi sai mun sha kashi ranar alkiyama. Manzo Allah ya ce ya ishi mutum laihi ya kasa ci da iyalin shi. Ya ishe ka, ma'ana shi kadai ya ishe ka laihin da zai kai ka wutar jahannama. Shi kadai ba sai ka wasu laifuka ba, wannan kadai a ce kana da hali amma ka ki ci da iyalinka. Kana iyawa ko da talaka ne kai, wa ya ce ka yi auren? In ka san ba za ka yi ba ka ƙyale su mana. Ka bari wani ya aure su wanda yake son su, wanda yake son ci gaban rayuwarsu ya aure su mana. Ka zo ka rabo su da gidajensu ana ci da su, ko ma dai da ya ake ci da su dai suna ci suna sha, ka ɗauke ke suka kawo su ka tozarta su. To ba a san haka nan, wannan wajibi ne. Haka ma bayi, in kana da bayi dole ka ci da su, da kuma uwaye, uwa da uba dole ne mutum ya ci da su.
Ba yadda za ka yi, dole ka ci da iyayenka, musamman ma idan sun zamanto mabukata ne, ba su da. Da kuma ciyarwa da take ta mustahabi, ba dole ba ce, ita ma duk tana shiga cikin wa mimma razaqnahum yunfiqun, kamar sadaka ta yau da gobe da ake yi, wadda ake ba makafi da guragu da abin nan da kutare da sauransu. Wannan sadaka ce ta mustahabi. Da kuma sauran sadakoki da za a ya taimaka ma wasu mutane. Wannan da abu ne in kaya akwai lada, in ka bari kuma ka bar wannan lada taka, Allah ta'ala ba zai kama ka da laifi ba. Abin da muka bari daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskuren da muka yi, Allah ya fi mana, Allah ya sa mu gyara. Allah ya karɓo mana azumin mu. Ba tambaya ku. Allah ya sa mu dace da alkhairin duniya da lahira. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka rufa mana asiri ya Allah. Wanda azumi da muka kai na 27, Allah karɓe shi. Allah ka sanya mana shi cikin sikelin kyawawan ayyukanmu. Allah ka sa mana sanadiyar shiga gidan aljanna. Allah ka sa da mafarin shi mu fita daga dukkan matsalolin mu gaba ɗaya Allah. Namu na kanmu da na garinmu da na ƙasar mu gaba ɗaya. Allah ta'ala ka yaye mana duk matsala gaba ɗaya. Waɗanda suke kula da karatun nan namu, Allah ka saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ka biya su ya Allah. Allah ka saka musu da gidan aljanna.
Amin.
Allah muna roƙonka ka shirya mana matasan mu, samarin su da ƴan matan su ya Allah.
Amin.
Allah ka ba su aiki mai albarka. Allah ka raba su da lalacewa ya Allah.
Amin.
Shugabannin mu, Allah ka kara musu gaskiya da riƙon amana.
Amin.
Makirci da kaidin da ake kulla musu, Allah ka kare su ya Allah.
Amin.
Allah ka maida masu kulla musu makirci da kaidi. Allah ka maida kaidin gare su ya Allah. Allah ka maida makircin gare su ya Allah.
Amin.
Jami'an tsaron mu daina suke, Allah ka tsare mana su. Allah ka kare mana lafiyar su ya Allah daga halala 'yan ta'adda da 'yan bindiga ya Allah.
Amin.
Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Marigaya, Allah ka ji kansu da gafara da rahama.
Amin.
Allah ka sa sun huta. Allah ka hada mu da su gidan aljanna.
Amin.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun ala al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.